Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 16. Zaman nasu gwanin ban sha'awa, yadda yake kyautata mata ita ma haka take mishi biyayya. Idan aka ga Maryam, in dai ba bakinta ta buɗe ta maka Hausa ba, to ba za ka taɓa cewa ba Balarabiya ba ce. Ta yi ƙiba, ta ƙara fari, ta yi fresh da kyau abinta. A hankali ya siya musu ɗan electric gas da ɗan kayan abinci suka ajiye a ɗakin. Wai ko da wani lokacin tana sha'awar yin girkin gida, amma kuma the funny thing is, ya hana ta yin girki. Kasancewa a restaurant yake yana ta koyon girki kala-kala. Idan ta ce ba na sayarwa take son ci ba, to yana dawowa break ko kafin ya fita ko bayan ya dawo aiki zai zage ya girka mata. Zaman lafiya da ƙaunar juna kan kat shine zaman da Maryam da Abba suke yi a Madina. Abu ɗaya yake damun Abba, rashin tsayayyen aiki. Ya kai takardun shi wajaje mabambanta, amma har yau shiru, bai san dalili ba. A kwana a tashi har suka yi wata 4. Yau ma kamar kullum yana wajen aiki wasu baƙi suka zo Laraba, da alamu manya ne, dan ya ga yadda manajansa yake ta rawa kai. Ya jere abinci wajen kala 10 ya ce duk a fita musu da shi. Tire ɗin farko ya fara ɗauka ya nufi tebul ɗin da aka ce suna nan. Dan kafin ya ƙarasa ya ga ɗayan ya kafe shi da ido. Yana ƙarasowa ya ɗan gaida su kafin ya aje. Ya fara niyyar juya don ya ɗauko musu wani, ya ji an ce ya Aqub. Da sauri ya juya jin wannan Balarabe ya kira sunan shi raɗau. Sana haɗa ido da shi ya tuna shi. Abokin yayansa ne sosai, dan yana yawan zuwa gidansa na nan idan sun zo. Sake maimaita sunan Balaraban ya da ɗan murmushi Abba ya amsa sannan ya sake gaida shi. Ya amsa sannan shi ma da mamaki ya ce mishi aiki kake yi a nan ne? Abba ya ɗaga mishi kai kawai. Balaraban ya ɗan yi jim kafin ya hau ba abokan tafiyarsa labarin waye Abba. Da mamakinsa su ma suka dinga kallon shi kasancewar duk sun sanya Haya empty. Wannan Balaraban ne ke gaya musu irin tarin alkhairin da Yahayan ya yi mishi. Kafin ya juyo kan Yakub ɗin, ya ce masa bai yi karatu ba ne? Me yasa yake aiki a matsayin waiter? Da murmushi ya ce ya zo ƙasar ne ya yi sabon aure, kuma bai san kowa ba shi yasa. Da ɗan faɗa mutumin ya fara cewa ya za a yi suna garin amma Yahaya ya bar ƙanin shi a haka. Ai ko shi waya ɗaya kawai zai a ɗauki ƙanin nasa aiki. Bara yana koma gida zai kira shi. Abba bai ɓoye musu komai ba, ya ce ya ɗan samu matsala da mahaifinsu ne. So idan Yahayan ya taimaka mishi zai iya involving ɗinsa a cikin case ɗin shi yasa. Cike da gamsuwa Balaraben ya ce ina credentials ɗinsa. Ya kwaso ya zo su tafi yanzu ba sai an jima ba. Cike da farin ciki ya nufi ɗaki. Yana murna ya isa ɗakin su. Yana shiga ya tarar da Maryam tana bacci. Ya so ya tashe ta ya faɗa mata, amma sai kawai ya batta. Ya kwashi abubuwan da yake buƙata ya fita a hankali gudun kar ya tada ta. Yana zuwa ya tarar har sun miƙe, abincin ma kaɗan suka ɗan caccaka, shi kawai suke jira. Shi yasa yana zuwa suka wuce. Bai sha wahala ba, kasancewar kamfanin baban ɗaya daga cikin mutanen da yayan nashi ya taɓa taimako ne. Da mutumin da baban nasa su suka yi mishi interview. Allah sarki, da alama dai mutumin ya ji daɗin abin da Yahaya ya yi mishi. Dan a wajen ma yana ta gaya mahaifin nasa ai ƙanin Yahaya ne. A take ba a ɓata lokaci ba bayan an gama interview ɗin aka ɗauke shi aiki. Har da wardrobe allowance duk aka haɗa masa. Sai wajen 5 tukunna ya dawo. Da mamaki Maryam take kallon shi yadda ya shigo cike da fara'a. Yana shigowa ya rungume ta yana ɗaga ta sama yana juyawa. Sai da ya aje ta yana dariya ya shiga bata labari. Ba ƙaramin godiya da Allah da farin ciki tai ba. A hankali ya sake runguma ta ya ce Maryam ke good luck ce. Ki ga fa a yadda muka shigo garin nan. Amma ko wata 5 ba mi ba, yau ni ne har da office. Sannan ko daidai da rana ɗaya ba mu tagayyara ba. Cikin murmushi ita ma ta sa hannu ta rungume shi. Sana haka suka ji ana kwankwasa ƙofa. Ya miƙe ya je ya buɗe. Aiko yana buɗewa suka yi ido biyu da manaja. Ko gaisuwar shi bai amsa ba ya hau surfa masa bala'i. Yana cewa ya bar baƙi ɗazu bai ƙarasa kai abinci ba, sai cook ɗin ne ya kai da kanshi. Saboda tsabar yana so ya nuna hotel ɗin ba shi da tsari ko? Sannan tun ɗazu ake ta neman shi baya nan. Ina ya je? Bai ɓoye manaja ɗin ba, nan yake gaya mishi ai aiki ya samu. A tunanin Abba manajan zai taya shi farin ciki, amma sai ya ga saɓanin hakan. Dan daga ƙarshe ma cewa ya kwashe kayansa ya nemi waje tunda ya samu aiki. A dama ba ƙaramin discount suke mishi ba, wajen 49%. Da haka inda yana son ya ci gaba da zama, to sai dai ya aje wancan aikin ya ci gaba da masa aiki. Ya ba shi nan da minti 30 ya je ya shawara.
Yana gama faɗin hakan kuma ya juya ya fita. Da na Abba ya yanke shawarar barin wajen ya kama haya tunda akwai 'yan kuɗi a hannunsa. Amma dai sai sake neman shawarar Maryam, wadda ita ma tunaninta ya zo daidai da nashi. Da haka a mintunan da ba su gaza 20 ba, suka yi fakin komai nasu suka fito. Manaja yana ganin su da kaya fahimci hukuncin da Abba ya yanke na barin wajen ne. Da haka ya kuma ɓata rai, ko godiya da Abba yake mishi ma bai amsa ba. Shi dai Abba bai damu ba, ya mishi sallama, suka nufi kicin ɗin. Don ko ba komai ba zai manta da manaja ba. Kuma idan an ɗan kwana biyu insha Allah zai dinga leƙowa suna gaisawa. A kicin ɗin dama sun taɓa hira apartment masu sauƙi da cook ɗin da suke shiri. Don haka ya tambaye shi ina ne yake ganin zai fi dacewa ya zauna. Cike da farin ciki cook ɗin ya ce masa apartment ɗin da yake zaune akwai security a estate ɗin sosai. Ya ba shi minti 3 ya canza kayan shi ya zo su je, sai ya raka shi har gidan mai estate ɗin. Dama neighbour ɗin shi bai daɗe da tashi ba, sai ya karɓi gurin. Cook ɗin ya ji daɗi ƙwarai kuma ya taya Abba murnar samun sabon aiki. A haka suka ɗunguma, sai da suka biya apartment ɗin cook ɗin, two bedroom da falo da kitchen. A nan suka aje kayansu, sannan shi da Abba suka tafi gidan mutumin. Aka ban Maryam da matar shi mai mutunci tana ta janta a jiki, ga yaransu uku. Kamar yadda cook ɗin ya so ko apartment ɗin gefensa aka ba Abba. Bayan ya biya kuɗi ya cike duk wani abin buƙata, sai wajen ɗaya suka gama settling. Har mopping sai da mutumin nan da familinsa suka taya su, sannan suka yi masa sallama suka tafi nasu gida. Washe gari da safe Abba ya nufi wajen aiki. Da kyar yadda Maryam ta fara aikin kicin. Shi ma sai da ta saka mishi kuka saboda ba fita take ba, sannan babu aikin da take. Shi ya sa gaba ɗaya kafafunta har wani kumburi suke yi. Sai da ya ga dai rashin motsa jiki zai iya mata illa tukunna ya yadda. Amma dai shara wannan aikinsa ne idan ya dawo. Wankin toilet kuma kafin ya tafi aiki da safe tare suke yi idan sun shiga wanka. Wanki ko yanzu suna da washin mashin abinsu. Kano, Nigeria. Wata 5 da ya wuce. Da mugun gudu Sadiya ta shiga cikin gidan su Maryam bayan ta ga tashin motar Abba. Tana shiga ta kai ya rufe ta don gidan babu kowa. Gidansa ta koma ta sanarwa Baba Laraba halin da ake ciki, dan ta ɗan jiyo maganar Maryam ɗin da Abba sama-sama. Baba Laraba kuwa sarkin 'yan tsurku, nan ta zarma ya fi ta waje. Gidan Aminiyarta Dillaliya ta fara leƙa ta fesa mata. Wannan ga yawa wannan, kafin awa ɗaya labari ya baza unguwa, Maryam ta gudu da saurayinta wanda aka kama su a makaranta suna lalata. Har majalisar maza zancen da ake kenan. Magana har ta kai kunnen tsofaffin unguwa ana ta cewa 'yar gidan mai unguwa kuma limami ta gudu ta bi saurayinta. Ana cikin haka Madu da Shuwa suka dawo, har da ya Usman wanda jikinsa ya ɗan yi sauƙi. Dan a asibitin a gabansa aka yanke shawarar aura mishi Maryam da zarar an dawo gida. Duk da sun san ba a neman aure cikin aure, amma za su je su yi wa yayan Abba bayani su nemi alfarma a wajensu. Baba Talatu ma da farin cikin ta dawo. Dan kafin su shigar da mota gida, Kasimu ya tsaye da motar da ya game da Bashir a ciki. Fakin Madiye a gefe, dan ya ba motar da ya Jamilu ke tuƙa damar wucewa. Bayan sun fito, ko gaisawa Kasimu bai bari sun yi ba, ga 'yan unguwa da ganin su yasa suka ƙaraso su ma don su ji ƙarin bayani. Ba tare da tauna zance ko lafazi mai kwantar da hankali ba, Kasimu ya shiga koro musu bayani kamar a gaban shi akai. Ha da cewa sai da Maryam da Abba suka gama rungume-rungume kafin ma suka shiga motar suka gudu. Ba tare da Madu ya kula kowa ba, ya kamo hannun Baba Bashir suka nufi cikin gida. Baba Bashir ɗin tun ma kafin su ƙarasa shiga, ya fara jiyo kukan Shuwa. Suna shiga tsakar gida kuwa suka tarar da Baba Laraba da Dillaliya suna ta kora mata bayani, ita kuma sai kuka take. Ya Jamilu ne ce dan Allah ya isa haka. Sannan ya ce wa Sadiya an gode, ku je, za mu ji da lamarin. Suna fita kamar jira Shuwa take, ta miƙe ta fara yi Madu bala'i kamar ba mijinta ba. Gaba ɗaya laifin ta ɗaura a kan shi, a cewa ta aishi ya shagwaba Maryam ɗin. Ba dan shi ba, da da haka bata faru ba. Sannan saboda rashin lissafi ya je ba yaron da bai gama sani ba ‘yarsu. Gashi yanzu ya gudu da ita. Wannan wani irin abin kunya ne. Da wani ido za ta kalli jama'a? Me za ta ce wa mutane? A yanzu haka Inna tana kasuwa ta je siyo Maryam ɗin kayan ɗaki. Shin ta ina za ta fara mata bayani idan ta dawo? Me za ta ce mata? Kuka take kamar ranta zai fita tana cewa Madu ya cuce ta, duk shi ya janyo mata. Baba Bashir ne ya ce su je gida su duba ko ina, a dudduba sosai, dan shi bai gama yarda da maganar su Sadiya ba. Babu inda ba a duba ba, amma babu Maryam, babu alamata. Gaba ɗaya hankalin kowa a tashe yake. Tun ba ma da Inna ta dawo daga kasuwa niki-niki da kayan ɗaki ba. Babu irin zagin da bata yi wa Madu ba. Shi ma malam yana ƙarasowa iske mummunan labari.
Har dare ba su zauna ba, domin shi Madu ya dage akan bai yarda Maryam guduwa ta yi ba. Su ne har police station da daddare bayan sallar isha. Da kyar suka iya cin abinci tun safe. Suna zaune a gidan Madin, inna tana ta yada maganganu tana cewa Madu ya janyo musu abin kunya. Ita kan Allah ma ya so ta, tunda idan aka bi ta tsatso ba a jikinta ya fito ba, kuma kowa san shi wata ba ta da laifi. Waye waye, maganganu dai barkatai. Har sai da ta garan malam ya ɓaci, ya fara mata bala'i shi ma, tukunna ta yi shiru. Sallama da aka yi da Madu ce ta katse mata gungunin da take akan ita fa shi yasa tun farko bata so auren shi da Madin ba. Cikin mutuwar jiki Madu ya miƙe, Baba Bashir na biye da shi suka fita tare da amsa kiran da ake mishi a waje. Suna fita suka tarar da dattawan unguwa. Da sauri Madu ya ƙarasa ya shiga ba su hannu yana tambayar su ko lafiya. Dan shi a tunaninsa an ga Maryam ne. Amma saɓanin haka, sai ya ji wai su mitin ɗin gaggawa suka zo a yi saboda guduwa da ‘yar tasa ta yi. Domin ko ‘yan unguwa sun ce ya kamata a canza sabon limami. Da mamaki yake kallon su. Shi yana ta neman ‘yarsa, su kuma suna ta muƙami. Shi yasa ba tare da ɓata lokaci bai sanar musu da ya sauka. Amma hakan bai sa sun bar shi ba, sai da suka ja shi aka je wajen mitin ɗin. Suna zuwa ya ga dubban mutane, su kawai ake jira. Sai a wani lokacin Madu ya san ba Kasimu ne kaɗai maƙiyinsa a layin ba, har da waɗanda yake ganin su abokansa, duk cikinsu babu wanda ya bi bayansa. Mutum uku ne kawai suka bi bayan Baba Bashir, wanda Allah sarki, duk da halin da Usman yake ciki bai sa ya juya Madin baya ba. A lokacin mutanen garin rabuwa suka yi kashi uku. Kashi na farko su ne su Baba Bashir su huɗu. Kashi na biyu sun ce ‘yar Madu ta yi laifi, kuma shi ya janyo tunda shi ne ya shagwaɓa ta, kuma baya son laifinta. Amma bai kamata a ce laifinta ya hau kan shi ba, har a kai ga sauke shi. Kashi na uku kuwa su Kasimu sun ce ai laifinsa ne ‘yarsa ta gudu yawon karuwanci. Tun farko shi ne ya mata laga-laga ya shagwaɓa ta, baya tsawatar mata da duk abin da take so, baya hana ta. Haka ƙire-ƙire aka kore ta a makaranta saboda abin da take yi, amma ya rufe ya ƙi gaya kowa. Idan an tambaye shi sai dai ya ce canza mata makaranta yake sanyi. Ai 'yan unguwan da aka taso sama da shekaru 25 tare ya kamata a ce yanzu an zama ɗaya. Don haka su ba za su dinga bin mutumin da yake ha'inta su sallah ba. Su idan matsala ya taso a nasu gidajen, tuni sai su zo su saki baki don neman shawara da yadda da juna. Amma shi yarsa da ya kamata a ce tun kafin abin ya kai haka, a taka mata birki, ya ƙi yarda ya ba da ƙofar yin hakan. Kuma shi ma ta ɓangaren shi bai yi ba, gashi yanzu har ta tafi ta bi saurayi. Saboda haka su ba za su bi uban karuwa a masallaci ba, har da cewa ci yake yi da addini. Dan suka fara jidar kaya za su yi zanga-zanga. Dattawan unguwa na ganin haka suka hau ba su haƙuri. Sannan a take aka sake sauke Madu daga matsayinsa na mai unguwa ma gaba ɗaya, don a samu a zauna lafiya. Babu kalmar da ta ɓata Madu rai irin na kiran Maryam karuwa da ake yi. Shi yasa tun baya mayar musu har ya zo ya fara mayar musu da martani. Da kyar Baba Bashir ya janye shi suka bar wajen suka yi gida. Da shi da shi kawai Madu yake gani, bai san ta inda zai fara ba. Da kyar ya iya kai kanshi gida. Yana isa inna ta sa shi a gaba da tata mitar. Har da ɗauko mayafinta ta ce sai ya kai ta gidan yayan Abba. Ai sun ce sun yi bincike, da haka ya kai ta ko wajen wani nashi ne. Madu kuwa ta rana suke zare zuwa ganin Alhaji Yahaya, amma mai gadi ya ce musu ya ce kar a ba su su shiga. Shi ya sa ma abin ya kuma dagule musu. Amma dai ba su faɗa kowa ba, suna so su yi satilin ne a tsakaninsu. Shi yasa yanzu furucin inna ya sake rikita shi. Baya da ya iya, haka nan kawai ya sanya Jamilu ya ja su a mota suka nufi gidan, dan ba shi da wani sauran energy. Har da inna da malam aka tafi. Suna zuwa daidai mota Alhaji Yahaya tana ƙarasowa. Da sauri Madu ya fita ya isa gaban motar tasa ya tsaya. Alhaji Yahaya ganin an ritsa shi, ya sa kawai ya fito don babu yadda zai yi. A hankali ya ƙarasa inda Madin yake, wanda isa tashi ta yi daidai da ƙarasowar su inna wajen. Duk da rikicin da Madu yake ciki, a hakan bai hana shi tsaya su gaisa da Alhaji Yahaya, wanda ya kasa haɗa ido da shi ba. Inna ce ta matso sannan ta ce, "Kai yaro, ina kuka saka mini jikata? Fito min da ita, don tun yanzu a nan zan fara cin uwarta kafin mu ƙarasa gida." A jiya zuciya ya sauke sannan ya juyo ya fuskanci Madu, ya fara kwararo masa bayanin duk abin da ya faru tun daga safiyar yau har kawo yanzu. Hatta furucin da Grandpa yau Maryam a kan shi da Shuwa da Bilkisu duk bai ɓoye ba. Sannan ya ƙara da cewa shi ma dalilin da ya sa ke ta dojin kasa haɗu, mahaifinsa ya ce in dai ya yarda ya saurare su, to ransa sai ya yi mugun ɓaci, kuma sai ya kulle zuri'a sama da gaba ɗayansu. Ya ce mahaifin nasu ya ce babu su babu duk wani abin da ya shafi Maryam da Abba. A jiya zuciya ya sauke sannan ya ce a tunanina za mu iya shawo kan shi. Amma ranar da na zo gidanka bayan mun koma, na je na same shi. Ɓacin ran da na gani a fuskar shi tabbas ya yi matuƙar tsorata ni. Shi yasa na cewa Abba ya haƙura.
Amma yaran zamani kaga abin da suka je suka yi. Ni ban ma san ta ina zan fara baka haƙuri ba. Amma yanzu dai ina roƙonka da ka yi saurin barin nan. Mahaifinmu yana da ɗaci, especially ma yanzu da case ɗin nan yake sabo fil. Idan ya ji labarin na ganku akwai babban matsala. Yana gama faɗa hakan ya saurin koma cikin motarsa, ya danna hon, mai gadi ya buɗe mishi ya shige ciki da gudu. Da kyar Baba Bashir da ya Jamilu suka ja da suka saka shi a mota. Dan daskare musu yayi a wajen, kwata-kwata yaƙin motsi. Da tsauri da ƙoƙarin Madu sai da hawaye suka zubo daga idanunsa. Yanzu wannan ita ce kalar rayuwa da Maryam ɗinsa za ta yi? Da irin wannan mutumin a matsayin siriki? Wanda ɗan cikinsa ma da ya haifa bai sararawa ba, balantana ita karan kaɗa miya. Gashi ƙiri-ƙiri ya nuna ya tsane ta? Tabbas Maryam guduwa ta yi, amma aure ta yi. Abu ɗaya da ya sani shine, idan zai haɗe Alƙur'ani yana rantsuwa, yana faɗa mutane Maryam aure ta yi, babu wanda zai yadda. He is very disappointed in Maryam. San bai taɓa tunanin za ta iya aikata haka ba. Bai ankara ba ya ji fuskar shi ta jiƙe sharkaf da hawaye. Baba Bashir ma tausayinsa ne yasa ya share tashi ƙwallo da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa, saboda yana son ya nuna Madun ƙwarin gwiwa. Ina ma da surutun ta sai ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Tabbas ta san Maryam bata kyauta ba, amma ko da irin wannan surukin aka bata, hukuncin ta ma yayi yawa. Haka malam shi ma da ya Jamilu su ma duk sun yi shiru. Motar shiru, ba ka jin sautin komai sai na sauka ajiyar zuciyar Madu. A haka suka ƙaraso. Suna shiga suka tarar da su Baba Talata sun yi cirko-cirko. Nan suka kawo tambayar su. Inna ce ta fara labarta musu. Salatin da shi wata sa tare da kuka a lokaci ɗaya shi ya janyo hankalinsu kanta. Aiko da gudu suka ƙaraso sakamakon ganin Madu a ƙasa wanwar kamar babu rai a tare da shi. A take sai ya Jamilu suka kinkime shi aka saka shi a mota. Suka nufi asibiti dukansu. Sai da likitoci suka yi da gaske tukunna suka samu numfashinsa ya daidaita. Bai farka ba sai bayan kwana 4, amma ya samu stroke mai ƙarfi, da hatta bakinsa da hancinsa sun koma ɓangare ɗaya a fuskar shi. Idan ka gan shi abin tausayi, dole ka yi kuka. Likitocin ne suka yi ta ba su ƙwarin gwiwa akan zai dawo daidai da yarda Allah, da taimakon kuma therapy da exercise ɗin da za a ɗaura shi a kai. A hankali a hankali zai dinga samun sauƙi insha Allah. Hakan kuwa aka yi don jikin nashi da kaɗan kaɗan ya fara gyaruwa. Ya Usman ku shaye-shaye ya fara gadan-gadan, babu kama hannun yaro. Cikin wata 3 ya lalace gaba ɗaya, don iyayen ba su fahimta ba har suka gane. Ya Usman wanda a da yake fari tas, yanzu kan sai ka ƙura idanu tukuna za ka iya tantance hasken fatarsa. Dan sai dai a kira shi da chocolate color. Duk ya yamushe ya fige, ya rame over. Da aka yi ƙoƙarin hana shi sai ya nemi haukacewa. Dan ba su sani ba ashe abin ya shiga jikinsa sosai. Idan ya zo sha ashe overdose yake yi mai yawa. Shi yasa yanzu abin yake neman taɓa ƙwaƙwalwarsa. Ko zuwa kai kusa da shi idan baka yi masa ba, sai kawai ka ji duka. Wannan dalili ya sanya kowa yake tsoron raɓarsa. Sadiya kaɗai ce take iya zuwa inda yake. Duk kuwa da ita ma ɗin idan ta je sai ya mare ta koya mata duka, amma ba ta gajiya. Ita za ta je ta kai masa abinci, ta share mishi ɗaki, ta wanke mishi ban ɗaki. Duk Laraba da Kasimu suna hana ta suna zaginta, har suka daina. Ba dan suna so ba, sai da rashin kunya da take zuba musu a duk lokacin da suka so hana ta, kuma babu yadda za su yi da ita. Watan Madu 4 yana fama, da ikon Allah a wata na 5 ya warke. Dama ana ta samun ci gaba a hankali a hankali. Bayan ya dawo gida hankalin shi ya matuƙar tashi da halin da ya ga Usman ya shiga. Ya dukufa ya dinga mishi addu'o'i da tofi. A hankali a hankali kafin wata ɗaya shi ma Allah ya bashi lafiya. Amma dai kana ganin shi ka san yana cikin damuwa. Saboda lokuta da dama ma idan ka gan shi sai dai ka tarar da shi yana kuka. Ɗagawa Kasimu hankali da Sadiya ta ne yasa ya zo wajen sama da akan maganarta da Usman ɗin. Da to kawai suka bi shi, amma ko suna hauka ba za su bari su haɗa jini da Kasimu ba. Dan a lokacin da al'amarin Maryam ya faru, shi ya fi kowa zaƙewa. Kusan shi ne ya yayata maganar ma har kowa ya ji, kuma ya tsaya tsayin daka sai da aka hukunta Madu. Da kyar ma aka bar shi ya ci gaba da zama a unguwa, dan da cewa suka sai dai Madu ya bar unguwa. Sannan sam Kasimu ba shi da hali mai kyau. Shi ma Usman duk da alkhairin da Sadiya take mishi, hakan bai sa ya amince da aurenta ba. Dan shi yanzu sana'a ma zai yi, ya tara kuɗi, ya tafi Madina neman Maryam, sai ya dawo da ita ko da bala'i ne. Shi yasa ranar da Sadiya ta zo mishi gyara, ya ji tausayinta, dan sai nan nan take da shi. Dan haka yanke shawara gara ya faɗa mata gaskiya, saboda a yanzu yana ganin mutuncinta, ko ba kuma ita ta kula da shi a lokacin da kowa ya ƙi shi. Zaunar da ita ya faɗa mata cewa shi fa babu magana aure a tsakaninsu. Akwai abin da ya sa a gaban shi. In ma saboda haka ne take ta kula da shi, gara ma ta daina, ta nemi wani saurayin ta yi aurenta.
Amma yana mai tabbatar mata da cewar ba zai taɓa manta da irin alkhairin da ta mishi ba har abada. Ya gode, ya gode sosai. Kuka kawai ya ga ta fashe mishi da shi. Da kyar ya samu ya lallashe ta, ta tashi ta tafi gida. Tana zuwa gida ta tarar da Baba Laraba da Dillaliya suna hira a tsakar gida. Da gudu ta faɗa kan Baba Laraba tana rusa kuka. Nan ta koro mata abin da ya Usman ɗin ya ce. Baba Laraba ta hauta da faɗa tana cewa idan ita ba maiya bace to ta haƙura da Usman. Dillaliya ta katse su da cewar Sadiyan ta tashi ta tafi ta daina kuka. Sannan ta matso kusa da Baba Laraba ta raɗa mata wasu maganganu. Bayan kwana 3 da safe sai ga Baba Talata ta zo gidansu Sadiya. Da yamma kuma Baba Bashir da Yaya Jamilu su ma suka zo duk akan neman auren Sadiya. Har wani ɓoye ma da suke yi. Shi kuma da ya ji labari abin ma mamaki ya bashi. Amma da ya je ya samu Usman ya ga yadda shi ma ya haukace akan Sadiyar, sai kawai ya biye masa aka shiga neman auren. Wata 2 aka saka dan ana so a haɗa da na Yaya Jamilu. Lokaci yana cika da ikon Allah aka sha biki aka ɗaura aure. Sadiya ta tare a gidanta wanda Baba Bashir da Madu suka bawa ya Usman a nan bayan layinsu. Shi ko ya Jamilu da yake ya samu sabon posting a Ibadan zai sake koma ya shekara. Haka yasa ya ɗauki amaryarsa suka tafi. Amma shi ma akwai gidan shi a nan kusa da na ya Usman ɗin. Sanin da ya ba kwana kusa zai dawo garin ba, ya sanya shi ya zuba haya. Lallai so da buri. A ƙarshe dai burin Sadiya ya cika, kuma ko da ba su yi wannan biye-biyen ita da uwarta ba, dama Allah ya ƙaddara. Sai dai fa ka bar zuciyar da take son abu, kuma so baya taɓa tsufa. A hankali dai labari na ta gangarowa yana zuwa inda zai ɗinke da ainihin farkon shi. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.